Jama'a masu kallonmu da sauraro, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna cikin ƙaramar hukumar mulki ta Jega a nan cikin jihar Kebbi da ke nan arewacin Najeriya, inda jama'a waɗanda ke fama da lalura ta rashin lafiya ke karɓar magani kyauta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Alhaji Tukur Wasosu tare da haɗin gwiwar matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, tare da haɗin gwiwar gidauniyarta mai suna Nasara Foundation. A halin yanzu al'umma sun taru domin a ƙaddamar da wannan asibiti haɗi da ba da tallafi na ita matar gwamnan jihar Kebbi, wanda za a gabatar a wannan gari na Jega a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Jega a nan jihar Kebbi, inda za a ba mutum 200 tallafi na kuɗaɗe domin su ƙara inganta harkokin ƙananan sana'o'i kamar yadda gidauniyar matar gwamna, wato Nasara Foundation, take yi a koda yaushe. A daidai wannan lokaci da muke kawo muku wannan labari, cincirin al'umma sun taru domin su ga yadda za a gabatar da wannan a taro na kaddamar da wannan gidauniya ta bada magani kyauta da kuma bada tallafin gidauniyar matar gwamna.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya kara ma rayuwarka albarka. Allah ya kara ma dukiya albarka. Allah Ubangiji ya dora ba shi akan mizanin kana da kiyama. A matar gwamnati ma da ke kawo mana wannan tallafi, muna roƙon Allah ya ƙara miki jagora, ya ƙara ba ku hikima da basira ta duk inda taimako yake a samu a kawo malamai. Mai gidan ki, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Idris Nasir Kauran Gwandu, Allah shi ƙara mai jagora. An kai ƙarshe yanzu mun kai kotu har sau uku. Allah cikin iko ne kuma da addu'o'in talakawa ya ba mu nasara. Yanzu lokaci ya yi da mu ƙara zara damtse mu gwada mu talakawa addu'a da sun kai, Allah ya da za mu saka musu alheri. Allah shi ƙara ba shi hikima, ya ba shi basira, ya ƙara kawo arziki jihar Kebbi da za a ba talakawa. Ke kuma Allah shi ƙara miki jagora. Inda duk gwamnan jihar Kebbi ya ce, Allah shi ba shi sa'a. In ya dawo Kebbi, Allah ya ba ki sa'a.
Aka sake mai da mu a wannan gari na Jega domin ci gaba da gudanar da ayyuka alkhairi kamar yadda mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, ta kasance tana aikatawa. Jiya da haka mai girma matar gwamna tana cikin garin Dole Kaina, inda ta raba teloli gyada da kuɗi ga marasa ƙarfi mata guda 400. Yau ma insha Allahu, kamar yadda muke gani, mun sake haɗuwa wannan gari na Jega domin buɗe wani aiki alkhairi da ɗaya daga cikin 'yan kishin garin Jega, Alhaji Tukur Wasoso Mai Lemu, ya assasa tare da kuma ba da gudunmuwa kamar yadda mai girma mata gwamnati saba na kuɗi ₦20,000, ₦20,000 20,000 ga mata marasa ƙarfi guda 200. Girma mata gwamnati ta ba mu umarnin cewa mu zagaya ƙauyuka da kanmu domin mu je mu dubo marasa ƙarfi, wanda duk garin da muka je mukan biɗi wane ne liman kuma wane ne hakimi, su muke sawa gaba su jagorantar da mu, su nemo mana marayu mu ba su takarda wadda za ta zama alamar da za su zo a ba su kuɗi a yau. Abin mamaki, mun shiga a wani ƙauye nan kusa, kamin ka iya shigowa garin Jega muka tarar da wata yarinya mai matsala ta rashin lafiya da maƙogwaronta. Ba tare ɓata lokaci ba muka sanar da aminiyar Jega, Hajiya Zainab Nasare, kuma ta ba da dama ba da daɗewa ba a kai wannan yarinya asibiti domin a nema mata magani. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan da Her Excellency take gabatarwa kenan a lokaci bayan lokaci, kuma muna ƙara kira ga masu hannu da shuni da suke sauran lokaci daban-daban da Nasara Foundation ba ta je ta asasa reshen ta ba, da su ma su zo mu haɗa kai da su ainihin assasa wannan foundation na Nasara a ƙananan hukumominsu domin ci gaba da ba da gudunmuwa ta yadda za a taimaki al'umma a rage raɗaɗin talauci da talauci a cikin al'umma da kuma samar da abin ga matasa, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo rashin tsaro shine rashin aikin yi ga matasa. Muna jinjina ga matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, da kuma roƙo Allah ya ƙara ƙarfafa mata akan waɗannan ayyuka da suke yi. A insha Allah waɗannan mutane guda 200 Da za a ba tallafi na 20,000 20,000, babu wanda zai bar wannan hili ba tare da an ba shi kuɗin shi ba, kuma ya kira ya tabbata sun cika 20,000.
Wanda kuma muka yi alƙawarin za mu ci gaba da taimaka ma ɗiyan talakawa, kuma za mu ba da magani, za a yi awo kyauta, za a ba da magani kyauta. Mun samu mutane motoci wanda za a riƙa kai marasa lafiya gida da keke napep. Ma'ana dai wannan asibitin ba za a kashe ko sisi ba, tun daga awo, magani, motoci a mai gida, ba a kashe ko naira ba. Wannan abin ba gare shi muka fara ba, ko kuma ba yau ne muka fara tallafawa ga gehen magani ba. Kowa sani a duk wata akwai wani wanda aka yi sani da Isa Ɗan Barira, likita na kowa ne san shi. Idan muka sami labarin wanda bai da lafiya, can muka tura shi duk wata kuma ta yadda kuɗin magani. Kuma a halin yanzu shi Isa yana wurin ba kuma bai biya ta ko naira 10. Sama da shekara 5 muna tunanin ya za a yi mu taimaka ma mutane da magani. To duk shekara in na taso zan yi sai in gaba da iyawa, amma cikin iyawa Allah sai ga shi wannan shekarar Allah ya taimake mu kuma mun gudanar da ƙudurinmu. Kamar yadda mutane suka shiga shagungunan magani, suka shiga sai kayan awo, mun tanadi kayan awo na malaria, ulcer, typhoid, hawan jini, ciwon suga. Kuma wannan maganin za a ci gaba da bashe shi kyauta. Babu wani wanda zai anshi naira 10 ga hannun wani, babu wani wanda zai ba da naira 10 don a maishe shi gida. Idan ka taso da ƙauyen Jega, daga karkara ka shigo nan birni, insha Allah mota za ta maishe ka gida kyauta, keke napep zai maishe ka gida kyauta. Kuma za mu duba ciwonka kuma a tabbatar maka da magungunan da ya kamata. Ciyaman ɗin Jega, a lokacin da muka kai mashi koken muna son mu buɗe asibiti, ya tura wurin daraktan lafiya, ya ce mu tafi, duk abin da muka so na fannin likitoci a ba mu, kuma an ba mu likitoci. Sannan ES Kendi ya zo ya ziyarci wannan asibitin, shi ma ya ba da shawara da cewa duk irin likitan da muka so insha Allah zai kawo shi. A yanzu haka ya kawo likitoci daga jiha. Muna mashi godiya ko muna mai fatar alkhairi da wani tallafin da ya ba mu da likitoci. Sannan kuma bayan fannin magani akwai likafani wanda muka tanada, wanda Allah ya sa lokacin shi ya yi, saboda sai da yawa mutum za a yi mashi mutuwa sai ma ya razana ya rasa ina zai sayan likafanin. Wani lokaci da dare na, wani lokaci tun da safe masu kayan ma ba su buɗe ba. To ganin irin haka muka yi tunani muka taimaka odo likafani dila 300. Kuma ana tabbatar mutane ke kamar da kuka gani likafanin da kuka gani da idon ku, in Allah ya daga nan har shekara 20 wallahi ba zai kare ba. Muna da sito guda wanda ta yake da likafani. Sannan a shagunan da na zuwa magani, shaguna na ne, ni na sai abina kuma na biya kuma na basu a zaman hubusi. Ko na mutu iya na ba su gado, ko su ɗaya su ci gaba, ko kuma wani mai kuɗi a cikin garin Jega ya ci gaba. Shagunan da muka buɗe asibiti ba nawa na ba, haya na ɗauke su, kuma muna nan muna biyan mai shagunan dan ya saida mana, su ma su zama mallaki na, wanda su ma zan ba su zama hubusi, domin ko na mutu duk abin da aka yi Allah kai lada a kabari na. Kuma muna roƙon Allah duk abin da zai bani wanda ba zan iya ba talaka ba, Allah ka bani shi.
Jama'a, to za a samu waraka daga abubuwan duk da suka shahi mutane na illa. Babu shakka da masu hali suna irin wannan, to da mutane sun samu kansu cikin waraka ga cututtuka. Na zo wannan wurin ya gayyace ni, na ga wannan aiki da ya yi na waɗannan maganuka da ya sa da wurin da ya aje na jinya da kuma likkafani ga wanda Allah ya cikawa ko wanda Allah ya wa cikawa. Babu shakka taimako ne wanda ya cancanci a yi shi, domin abu na wanda in bai yi ba dole sai an buƙaci kuɗin da za a yi. Don haka muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan tattaki da aka yi muna roƙon Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Muna roƙon Allah shi ƙara jan likafa ya ƙara aka na gaba. Mai martaba Sarkin Kabi, wannan alkhairi da aka yi cikin wannan gari naka ya kamata ka wa Allah godiya.
Munan domin ci gaba da raya ƙasa tamu. Alhaƙiƙa aminiyanmu ta kai aminiya.
Hawansu mulki ba shekara ba, wannan zuwa ita ce zuwa ta uku a wannan ƙasa tamu, a wannan fada tamu. Don haka ta gwada ma mutanen ƙasar Jega tana ƙaunar Jega da ƙasarta. Kuma mu ma haka muna fata Allah ya sa a yi mulki lafiya a ƙare. Allah ya gwada mu 2027 an sake ɗarewa akan wannan mulki. Babu shakka, kwa so ƙasa ga ya so mu, kuma kowa bai son ƙasa ga bai so mu ba. To wannan karamci ina ƙidaya hawanku mulki, wannan shine na uku. To wannan abin tarihi ne ƙwarai da gaske. Ba i da cika shekara ba. Akwai ko yanzu sauran wata 3. Cikin wata 9 kun yi zuwa uku. Ya raba uku, wata uku uku kenan. To, saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma kula da ake yi na al'umma a jiha gaba ɗaya, muna godiya ƙwarai da gaske. Domin bakin gwargwado, wayannan lokaci da aka ɗauka daga 29 May zuwa yau, an yi fara ayyuka masu ma'ana, kuma ana taimaka mutane bakin gwargwado. Saboda haka muna fata Allah ya sa a ɗore a ci gaba taimaka al'umma, duk abin da zai zama amfani a cikin jihar Kebbi, Allah ya haska muku a yi shi. Wanda kuma a akasi, Ubangiji Allah ya hana ku yi ne ko kuna so ne. Kullum muna cikin addu'a ga wannan gwamnati, ga yadda muka gani kuma ga yadda muka ake tafiya. Saboda haka muna tare da wannan gwamnati 100 bisa 100. Kuma muna fatan 2027 Allah shi ya
Wallahi mun gani, mun shaida sarki a.
Da wannan nake cewa Allah ya sa a yi taro lafiya, ƙare lafiya. Alhaji Tukur Yasoso, muna godiya ƙwarai da kai, ƙwarai da gaske. Dan wannan aiki ba yau ya fara shi ba. Ina iya tuna ko bara ya yi irin wannan aiki, ya ba da magunguna. Sannan ya da shekara kila 9 ko 10 yanzu, duk azumi yana raba kaya, sallah babba yana raba kaya. Abubuwan da yake suna da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda yake wasu ma ba a sani, amma duk abin da suka yi kamin su yi, sai sun taho nan fada sun haɗa muna, mun sa albarka kuma mun ba shawarwari yadda ya kamata a yi.
Sarauta gaskiya ta.
Saboda haka muna godiya ƙwarai da mutunci da mutunta da ake yi wannan gida. Allah ya ƙara albarka. Allah ya sa a yi taron lafiya, ƙare lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Wanda zai buɗe da zai sauƙaƙa talakawa sayan abinci da kuma sutura. Kamar yadda kuka sani, lafiya ba za ta samu ba sai da abinci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya ba su nasara bisa ga abubuwan da suke yi a wannan. Kamar yadda aka samu wannan bawan Allah, Tukur Wasoso Jega, ya gabatar da wannan asibiti da za a ba da magani kyauta, a ba da likkafani kyauta, a ba da sauran abubuwa kyauta. Muna roƙo ga duk wanda aikin shi ya shiga cikin wannan, masu bayar da magani da masu bayar da asibitin da aka buɗe, abubuwan da za a yi, za a yi fi sabilillahi. To ina roƙo ga duk wanda aiki ne ya shiga cikin wannan asibiti, ya ji tsoron Allah, ya gudanar da aikin da aka sa shi fi sabilillahi. Kada a yi amfani da shi ya zamana ana ansa waɗannan magunguna a je bayan fage a sayar da suwa. Duk wanda aiki ne ya shiga cikin wannan asibiti, in yana nan ya jiya, in kuma baya nan, don Allah ya isar da saƙo gare shi, ya ji tsoron Allah, ya yi aiki bisa ga wanda ya yi wannan abu yake son ya gudana. Kada ku bari a yi amfani da kuwa a kama ɗiban magani ana zuwa ana sayar da shi ga mutane ko kuma a yi wani amfani gare shi. Da ku da shi duka da ya yi, za ku tsayu gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma za a bincike ku bisa ga amanar da aka ba ku. Waɗanda za su anshi magani, a tabbatar da mara lafiya ne ko kuma waɗanda ba su da ƙarfin sayan maganin za a ba magani. Duk wanda ya zo wannan asibiti Zai anshi abin da a cikin asibitin nan kyauta. Ma'aikatan asibiti su ba da haɗin kai, su tabbatar da mabuƙaci na kamar yadda wanda ya yi wannan aiki yake buƙata, al'amari ko kuma wannan tallafi ya kai ga mara ƙarfin da ba zai iya sayi magani ba. Ku ji tsoron Allah, masu ansan magani da masu aikin asibiti. Ku ji tsoron Allah, ku ba da abin ga bisa ga hannun da ya dace. Muna roƙon Allah ya sa mishi ga mizani, Allah ya taimake shi, Allah ya sanya ma rayuwar shi albarka da rayuwar iyali ne. Wasallama cewa duk wanda ya bashi kyauta ƙwara ɗaya, shi kuma zai bashi kyauta guda 10. To Allah ya sa mai ga mizani, Allah ya sanya wa dukiyar shi albarka, kuma Allah ya taimaki wannan jihar Kebbi, Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba bisa ga wannan mulki da muke yi. Muna godiya ga mai martaba Sarkin Jega, ya aje aiki ne, ya aje abubuwan da zai yi, ya zo wannan wuri ya ba mu goyon baya. Muna godiya a gare shi. Allah ya taimaka, Allah ya shiga cikin al'amuranmu, Allah ya tabbatar da alheri a cikin rayuwar waɗannan mutane na garin Jega. Allah ya taimake mu, kuma muna roƙon su addu'o'i, su yi ma wannan gwamnati addu'a, Allah ya sa mu yi mulki lafiya, mu ƙare shi lafiya. Sannan duk abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake son ya na alheri, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi iko, Allah ya tsagar da dugaduganmu kuma ga addinin Musulunci.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.